Ta'ala barakatuh. Kamar yadda bayani ya riga ya gabata kan cewa yau insha Allah malam zai zo ya ma yan uwa jawabi. To alhamdulillah malam ya samu isowa, saboda haka sai mu saurari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A 'yan watannin baya, bayan da aka kammala wata ijtima irin wannan a Kano, na halarta ranar ƙarshe kamar rana irin wannan, kuma na ɗan tunatar da mu kan waɗansu matsaloli da suka shafi ita wannan harka. Har ma da ƙarshe nake cewa to magana ba karewa za su yi ba, ta yi abubuwan za a yi magana da a kansu da yawa. Na dai taƙaita ga ɗan abin da na ambata a wancan lokaci. Kuma bayan da aka ƙare wata ijtima a hafa ta da'iran Zaria, wanda ta biyo bayan wannan babban ijtima da aka yi a Kano, har wala yau na zo wannan wuri, to kuma shi ma dai waɗansu 'yan kalamomi wanda yake na fi ƙarfafawa ga hususan ga su 'yan wannan da'ira kenan. To amma abubuwan da ke ɗauke a ciki har wala yau zai amfani sauran masu sauraro ko ma a wace da'ira suke. To zai kyau ƙwarai ya zama wato ko da mutum ya daɗa sabunta tunawansa, ya zama ya daɗa sauraron waɗannan 'yan kalmomi, musamman ma dai wanda aka yi na Kano ɗin nan, wanda ke ina ganin har yanzu suna da dangantaka da wannan lokaci namu. To a wancan karan na ɗan tunatar da mu misali dangane da al'amarin bai'a da kuma yi wa kawo kanmu tarbiyya da kuma al'amarin ita wannan kira ɗin kanta, abin da ta kunsa, da kuma na yi taɓa wani ɗansu abubuwa da suka shafi naɗin rawani da kuma sha'anin da'irori, musamman ma sababbin da'irori da suke bayyana, da wani aiki babba da wasu ‘yan uwa suka samu, ko kuma ce aikin da shi ɗan ya bayar na tsegumi. Sannan na kammala magana akan mu san ainihin babban manufanmu ba ma nan duniyan ba ne, wato lahira ne. A nan ba maimaita waɗancan kalmomin ne zan yi ba, amma mai yiwa in sake ziyartar kalma ɗaya ko biyu daga wancan abin da na faɗi a kan. To bayan kuma da na zo nan ijtima'ul khas da aka yi na nan Zaria, tun ma kafin in shigo wani ɗan uwa ya tare ni a waje yake man bayanin su mutanen cewa wannan ijtima ya haɗa mutane da suka zo daga cikin Zaria da kewaye, yan garuruwan da suke kewaye, Saboda haka ko da ke su yan uwa ne wanda yake ake harkar nan da su, amma ba irin yan uwan nan ne wanda ke hususan suka baro garuruwan haihuwansu suka dawo Zaria suke zaune don wannan harka ba. Yana faɗin man wannan ne domin in san abin da ya kamata in faɗi. To nan gunan kuwa sai ya zama wannan kalma da ya faɗa mini ya sa duk kuma ma na janye da abin da na zo faɗa. Don ni na ɗauka zan haɗu da mafi yawa irin waɗannan 'yan uwan ne domin in yi jawabi domin su. To kuma tun bayan fitowa ta na yi ta son wato ya zama an sami wani lokaci wanda yake ainihin muka sadu da su irin waɗannan 'yan uwa waɗanda wato kenan suka dawo da zama nan Zaria musamman domin wannan harka. To amma kusan kodin lokaci muka haɗu, ina ganin kamar wannan lokacin ne sai in duba fuskoki sai in ga a bisa gaskiya akwai mutane da dama da duk abin da zan so in faɗa ma bai ma shafe su, saboda haka sai in ɗauki magana. To har ma na ce wani lokaci da insha Allah za mu samu wani wuri da za mu tarke su waɗannan khususan ya zama da su ne kawai muka yi magana. To wasu maganan inda a ce su ɗin aka tarke watakila ya tsawo, to amma da yake abin ya shafi kowa da kowa, ba su waɗanda suka intikali ya zuwa Zaria kawai ba, kuma da musamman ma da yake da yawan mutane ba su gushe ba suna tawo irin wannan intikali har ya zuwa yanzu, akwai bukatan mutane a sake jaddada musu al'amarin yin intikali ɗin nan zuwa Zaria. Wato kenan menene manufan yi, kuma me ya kamata ya zama ayyukan wanda ya zo wanda ya wannan intikali din. Ina bin ɗan tunatar da mu baya kaɗan ne a tarihin tafiyan wannan harka tun tana matsayin sharan fage, don kafin a haife ta ma wato kenan sai da aka cikinta, ko kuma ce kafin a shuka ta sai da aka sharan gona. To a matsayi wannan matsayi na sharan fage ya faru ne a lokacin da mu muke ɗalibai. Ni da nake magana ne daga cikin waɗannan ɗalibai da suke karatu a wannan jami'a kuma a wannan haraba. A lokacin muna dukkan harkokinmu a matsayin ɗalibai musulmi. To kusan kusa da kusa muke, waya ne kawai bamu da shi na magana, amma cikin lokaci kankani za ka garzaya ka je ɗakin wannan, wannan zai zo ɗakinka. A lokacin ina da nawa ɗakin wanda yake wasu da dama sun riga sun saba da shi, wanda yake ainihin ya zama na kamar matattaran yan uwa awa 24 na kowane lokaci. Za ka samu wani ya taso a nazarinsa ƙarfe 2 dare sai ya zo ya buga ya zo ya sha shayi. To dama ko da lokaci akwai shayi da cincin. To sai ya yi kuma daga nan kuma kila sai ya da tattauna kaji abin da su Amerika suka yi kai kaza kaza haka kenan ya. To kusan ko da lokaci muna tare. Wannan kasantuwar mu tare ɗin nan sai ya zama na wato kenan a irin danƙon zumunci da soyayya da ta shiga tsakaninmu har mun da sabo, har sai ta kai mu in aka ba mu hutu kowa ne ya koma gida sai ya ji zaman gidan ya gagare shi ba daɗi, sai ya dawo. Sai zama a lokacin hutu ma sai da yawa sai yan uwa su dinga da dawowa, sai su yi zaman su a ɗakunan su kawai sai a ci gaba da harka. Na san a hutun farko da dogon hutun farko da aka yi ina ɗan aji ɗaya a nan, na je na yi abin da ake ce ma temporary job a Ikara. Ana bani albashin naira 175, lokacin kuɗi ne maƙudai a wata. To amma da wani hutun ya zagayo, su mutanen Ikara ɗin suna jiran in sake komawa, a shirye suke da su baya biya kuɗin kila ma da ya wuce wannan, amma ban sake komawa ba. Sai zama duk kowane hutu sai in yi abina a cikin makaranta. Kowa komai da komai akwai shirin tarban sababbin ɗalibai masu shigowa, NSDS, wanda yake akan shirya musu shirin da ake cewa orientation, a nuna shi su ga abin da za su fitar a wannan makaranta, ga kuma hadafin ma da ya shigo da su duniya tun farko, da sauransu da sauransu. To wannan ya zama ma har ya zama wata al'ada wadda ta zauna a wannan makaranta har yanzu, har ma sauran makarantu ma suka ɗauki aro. Wanda ina iya cewa wannan wani abu ne wanda yake ne a kashin kaina ne tunanin haka nan na kashe na watan temporary job na zauna ne, sai kuma ya zama zaunan nan abu alhamdulillah har yanzu ana yi.
Wato na a yi shiri na musamman kamar na mako ɗaya ko biyu domin tarban sababbin ɗalibai. Mene ke ta mana ƙara ne haka? Idan aka rufe bolin ɗin gaba ɗaya, tun da yake ɗauka ne zai ɗauka, wanne ne ke ƙara ne? A samu in dai an rufe zai ɗauka ta ciki ba tare da ya ƙara ɗin ba. To abin da nake ƙoƙarin na muku shine zaman mu a lokacin da muke jami'a muna ɗalibai ya sa mun ga cewa kusan ko mene yana tafiya yadda ya kamata, kuma ma sai da ta kai ma ba ma nan ƙasan ba, har waje ana ta jin ɗuriyan wannan jami'a akan harka da ta shafi addinin musulunci. Kusan ko ina kowa zai ɗauka da ya shigo ya kunno kai kofan jami'an nan zai ga kowa da kowa wato kenan musulmi ne wanda yake ainihin harkar musulunci kawai ta dame shi. Sai mai yiwa in ya zo ne zai sha mamaki, in ya kunno kai ya zo sai ga kawai ya ga kamar yana a birnin Makka kafin bayanan manzon Allah. To ɗuriyan jami'an nan da aka ji kan al'amarin musulunci ba wani abu ne illa sakamakon sadaukar da kai na waɗansu mutane kalila waɗanda su ko da wani lokaci suna nan harkan kawai suke. Shi ya janyo ko ina ma aka ji ɗuriyan ita jami'an, kamar ka ce ko me kowa ya zo ko harkan addini. To tun a wannan lokacin muka fara tunanin cewa to yanzu me zai faru idan muka gaggama karatunmu a wannan jami'a muka rarraba kowa ne ya koma wurare daban-daban, wasu koma jihohin haihuwansu, wasu kuma daga nan aiki ya ɗauke su ya wani wuri da su. To ya za mu yi? In dai abin wato irin wannan al'ada ta ci gaba ne yadda mu muka kafa ta, to za ta ci gaba ne da wasu ƙarni na mutane daban ba mu ba. To mu ya za mu yi? Tun a wani lokacin muka fara tunanin to wannan al'amari in muna son ya ci gaba, sai muka fara tunanin ya kamata a ce irin wannan zama da muke yi na cikin campus mu ci gaba da ita a waje. Har a wannan lokacin sai mun tunanin to ya kamata mu yi wannan a wani sashi na wannan garin. To har ma mun taɓa a tunaninmu muka zaɓi Fallada ya zama nan ne ya kamata yan uwa a haɗu a can. Lokacin akwai mu da yan uwa kuma har wala yau a wannan makarantar da ake koyar da tukin jirgin sama wadda take Falladan ɗin, da kuma a cikin ƙauyen Falladan ɗin akwai jama'a da yawan gaske waɗanda suke goyon bayan irin wannan da'awa. Har sai muka mai ganin ai mun samu matsuguni, kamata yi mai nan. To amma wurin daga baya muka ga cewa kasantuwan shi bariki a cakuɗe ne mutane suke. To dai haka nan wato wani irin tunani ne da ya tun a wani lokacin ya haifu a kwakwalen mu, ta tunanin yadda za a yi a ce mun sami mujtama wadda yake za mu zauna, kuma in ka zo za ka ga suran su mutanen da suke wannan harka, kuma za ka ga harkan ana yi. To amma irin wannan tunanin namu san bai taɓa yiwuwa ba. Abin da muke ta ƙoƙarin mu yi maganin in dai abin inda so samu ne, watakila da ƙauye muka je muka kafa a ƙauye ma ya zama ainihin ba ne fa za ta ba mu wutar lantarki ba, kuma ba wata board ne za su ba mu ruwa ba. To in wannan ba zai samu ba, ya zama aƙalla wato kenan ya zama mun tattaru da yawa a wuri guda, kamar yadda muka ga tattaro mu a nan a kasantuwar mu ɗalibai ya sa waɗansu abubuwa da dama na tafiya. Sai ka ce kowa ma a jami'an harkan addini ke, alhali a'a wasu mutane ne kalilan amma suna nan harkan da suka samu gaba kenan, kuma suna zaune domin wannan. To kama kama dai wannan abin da nake gaya muku tun a shekaran 78 ne zuwa 79. To amma da tafiya ta tafiya muna ta sawa ran mafarkin mu zai yiwu ya zama daidai, san bai taɓa yiwuwa ba. Har ya zama na wato kenan dole suka gama makaranta shi kenan sai su fita, sai su yi nisa, sai zama ayyuka kuma kamar yadda suke a da ba sa tafiya sosai da ƙarfi, har ma a wani lokaci zama tamkar ma ba ma mu sam sam kamar an mace. A lokacin ne an kai ni makaranta a Enugu. A wani lokacin ko da lokacin kan tabbayan waya ya batun zaman Allah da suke ai ga abin da ya faru, ko kuma wannan ai sun ga ba ma zai yi ba, ko da sauransu da sauransu. Harkoki da yanzu dai suka zan ba irin yadda muka san su da ba, saboda suka san mu tare. To har fitowa ta Enugu a hijira 1404 ya zama irin wannan tunani namu bai ma yiwu ba, ko ba lura ba, wato ba mu iya taruwa ɗin haka nan ba. Sai zama muna nan dai a wannan matsayi namu wanda yake muka fara a bayan da muka watse daga jami'a, shine na abin da muke ce ma ijtima.
Sai a zo ijtima a haɗu, sai a zama kamar gida ɗaya, sai kuma a watsi, sai an gama a watan ijtima. Ko da ke ana yawaita yin ijtima ɗin ko da lokaci, wato kowane wata ake, amma yawan mutanen da suke halarta ba suna da yawa ne kamar haka ba, 15 zuwa 20 shi kenan an gama ijtima ɗin. To in an yi tsanani a kai ana na aka kai su 30 zuwa 40, har ma a zagaya da yar warkan takarda duk a rubuta sunan duk wanda ya zo. To haka nan dai muka kasance ana ta tafiya a ijtima din, amma wannan tunani na cewa za mu zama mun kafa mujtama maimakon mu riƙa ijtima yana nan, ya zama wani lokaci muna zaune ne duk shan kamar zaman ijtima ɗin nan, amma kuma muna zaune ne don yin wannan, ba kuma za mu watse ne ba. Wannan na ƙarfafa shi a lokacin da na zo kan ina ma yan uwana nan da'irar magana kan cewa to wannan zai zama wato kamar ba wai kowa da kowa zai zo ba, amma duk wani lokacin da wani ya zo sai ya sami wannan mujtama kamar haka. In ya so shi ya zaɓa kansa ya mako ɗaya ko biyu, ko ya wata ɗaya ko biyu, ko yadda ya tafi gida. Amma dai ko da lokaci da zai je ya zo zai ga ana mujtama ne, ba ana ijtima a watsi. Zai ga wato wannan kamar yadda muke ɗin nan haka nan ake, ko ba lura ba. To wannan bai gushe ba, yana cikin tunaninmu. To sai zama wannan tunanin ma wato kenan sai daɗe ne sai yake da kasantuwan zai yiwu. Zan ba ku nan ɗan misali. A wannan shekaran fitowa makaranta ɗin nan daga Enugu, 1404 ɗin kenan nake faɗi, ya daidai da 84 a kidayan Turawa. Mun yi ijtima a nan, kuma a lokacin an kawo, mun shawarta da waɗansu 'yan uwa akan ya kamata a wannan da'awa, mun ga kullum muna magana ya mu ya mu ne kawai, har yanzu mutane, sauran mutane ba mu bayyanar musu da da'awan ba. Saboda haka ya kamata a cimma mutanen da duk yadda za a yi wannan wa'azin ba za shi gare su, wato misali ba za su zo su ji wa'azi ba, kila ma ko ƙasar ba za su saurara ba. Cewa ya kamata a san yadda za a cin musu, musamman ma wato ɓangare daban-daban na su mutane. To har muka jera dogon list na su na ɓangarorin mutane, kamar ka ce malamai irin na gida masu koyar da addinin musulunci, malaman jami'a, manya-manyan ma'aikatan gwamnati, jami'an soja da na 'yan sanda, gwamnoni da babban ubansu da sauran. Haka a jere muka yi list, za mu yi musu wasiƙa ɗaiɗai da ɗaiɗai, kowanne a yi musu wasiƙa. Sai lokacin sai suna cewa mu fara da malamai, sai nake cewa a'a, na malamai za mu yi daga baya, saboda na malamai su zai zama da ƙarfi sosai, za a rubuta musu da Arabiya kuma a yi musu ɗan daidai gwargwado, kamar an ce su ɗauki ragaman wannan al'amari ne ba. To amma mu fara da malaman jami'a tukuna. To sai na rubuta wasiƙa shafi ɗaya mai ko fakara uku ne, yan fakarori ne dai kalilan, zuwa malaman jami'o'i da manya-manyan makarantun karatun boko, wato da irin university, irin su polytechnic kenan, da irin waɗannan lecturori. To yi zuwa gare su musulmi, musulmin su ba kowannen su ba, aka rubuta mata takarda. To nan muna ijtima nan na yi drafting ita wannan takarda, na ba Malam Hamza Lawal ya buga da tafaraita a nan baya haka. To kuma ni ya ɗauka shi kenan da ya ƙare matakin farko kenan. Idan takardan malamai ta isa, malaman jami'a ta shiga ta isa, sai kuma mu ga yadda reaction ɗin ya suka nuna, sai kuma mu san to ya shi to yanzu kuma a aika ma ma'aikatan gwamnati, civil servant kenan, irin su permanent secretary a lokacin da su director general daga da na gwamnatin tarayya da na jihohi. In kuma mun ga suna su, sai kuma ce to bari a aika ma sojoji da yan sanda, sannan kuma ana nan kuma sai a ce to aika ma gwamnoni, to sannan aika ma babansu, haka nan haka nan. To sai ya zama wannan wasiƙa da na ba da Malam Hamza ya ce yana bugawa, yana ba ku ɗan jayi jawabin ya tsawo, amma misali nake so in ba ku kan mu gane wato raunin mu a wannan lokacin. Wani lokaci sai ya zo ce shi bai da lafiya, ko da jikin shi ma yana karkar karkar haka, kila malaria ke damun, amma ya gama bugawa ya ma fara gurzawa, amma ba zai iya ci gaba da gurzawa ba. Ya tafi, aka tafi da shi ya samu magani je kwanta. To wani ya ci gaba da aikin, amma ni ban je na ga aikin ba. Sai lokacin da na je kawai na ga ainihin lokaci ana gurzawa a wani abin injin gurza takarda wanda duk ya yi dauɗa. In ya fito da takardan, sai na ga da farko dai takardan dai kwato size ne.
An raba wasiƙan ga ta ƙyar gajeruwa, amma an raba ta shafi biyu. Sannan na biyu kuma duk ko ina ya sha ƙazanta, duk ko ina ya sha tawada. Duk da wayan gaske ka ga jumla ta cika ba tare da tawada ya zo ya kwakule ya rufe ta ba gaba ɗaya. In ka ga jumla haka nan, to wata kalma can wani tawadan ya rufe ta. Sun ce ai wannan aikin san ba zai yi ba. Da ko ana nufin a kammala ne a ba ƴan uwan da suka zo tunda sun zo daga garuruwa daban-daban ne, sai su kokkoma su babba malaman jami'o'i. Har ma an fara jera listin su irin malaman da ya kamata a ba. To sai ya zama wato kenan wannan takarda dai bata samu a wannan lokacin ba. Wannan aikin da aka yi aka riga aka yi watsi da shi, dun ba ma zai yi ba. Kamata ya sa a dogon takarda full kuma kamata ya gurzawan ya zama da tsafta kafin aika mutane. To dai wannan ya faru ne, ni na fito Enugu farkon Sha'aban ne, wannan ijtima da aka yi a ƙarshen Sha'aban aka yi, saboda haka ba aika da wasiƙun ba. Ramadan ya kwashe ba mu iya samun baka takardan ba, mu aika. Shawwal ma haka, Zulqa'ada ma haka, kai har na je haji ma na dawo. Ƙarshen al'amuran wani dan uwa muka ba ya je wani wuri daban aka bugo takarda aka kawo bayan wata 3, ko ya ga uku ma wajen wata 4, sannan aka rarraba ta. To wannan ya sa ni tunani ƙwarai kan cewa ha dubi wai ya muke ne a ce wai takarda kawai ba za a buga a gurza kawai a raba. Wai ya gagare mu sai da muka shafe wata 4 wai ba mu iya yin wannan ba. Saboda mene? Wanda kayan aiki da masu aikin in ma akwai su to ba a haɗa muke ba. Sa yiwu akwai wanda ya kamata ya buga takardar nan cikin hamzari ya kuma gurza ta cikin hamzari, amma mai yiwuwa yana birnin Kabin. To kaga akwai bukatan a tafi can kenan, ko ba haka ba? A ainihin a bugo takardar nan a gurzo a kana a zo a raba. To a lokacin sai amma gaskiya da a ce yan uwa a haɗa ake, ko ba lura ba, da wannan ba batun ma ɓata lokaci ne, ba batun ga draft ne wani buga kawai ka kawo shikenan. Shi ta yi ma dama shi gwanin wannan ne, sai kawai nan da nan sai ya haɗa a kammala. To sai wannan ma ya ƙara ƙarfafa mana tunanin cewa lalle ilalla ya zama wato kenan yan uwa sun haɗu go guda, ya zama wato kenan za a iya yin ko mene taso, za a iya yin cikin hamzari ba tare da wani damuwa ba. Kamar yadda mu muka sani lokacin da muke nan tare, kusan ko me ya faru nan da nan cikin lokaci kankani sai ka tara jama'a, ko cikin dare ne, har ma akan yi kiran sallah mutane su. Idan cikin kamar misali mukaddara kamar yadda abin da ke faruwa yanzu, a ce an je ai ainihin ana jira ana kama kamin yan uwa, kawai sai a kira sallah a lokacin da ba ana sallah ba, kawai sai kowa ne sai fito, ya ma san wani abu ya faru kenan, kuma kafin ya fito ma sai fito da shi. To amma sai wannan ya gagara a yayin da muke ya zama ba a makaranta kuma muke ba yanzu, sai ya zama irin wannan yana da wayan gaske. To lallai wa'yan harkokin dole ya zama a ko su yan uwa, ko ma ba kowa da kowa ba, don ma ba zai yi a ce kowa da kowa ba, amma ya zama akalla akwai yan uwa da dama waɗanda ake zaune ana tafi da wa'annan harkoki ta yadda al'amuran zai tafi cikin sauƙi. To aka ta ƙarfafa mutane gwiwa kan cewa su dawo nan da zama. To tun lokacin na ji zantukan mutane daban-daban kan fassaran dawowa Zaria. Alal misali, a wata ijtima da aka yi a Kano a wancan shekarar, ina jin a cikin Shawwal ne kenan, an kawo batun wannan bai'a ɗin nan. To sai na yin yan uwa bayani cewa bai'a fa ba yana nufin miƙa hannu ne ba, yana nufin sadaukar da kai. Inda ka sadaukar da kanka kan wannan harka, to ka bai kai bai'an kenan. Amma ka zo ka miƙa hannunka ya zama shikenan an neme ka an rasa, to ta yi ka riga cewa ka sauke wannan wajibi, alhali ko baka sauke ba, baka ma yi bai'a ba tun farko, tunda kawai abin da kai musafaha ne ka tafi abinka. To sai wasu sai suka fassara wannan da cewa ai yana nufin bai'a yana nufin a dawo Zaria. Kuma sai na ji abin yana ta yawo haka nan, to an ce kai bai'a ka tafi, to ai baka bai'a, to wato ka tafi ka bar Zaria ke. To sai kuma ya zama sai na ce daga kai, amma wani irin fassara ne, ai bai ma kama da a ce haka ne ake nufi ba. Ni ga abin da na riƙe nufi da wannan na kuma bayyana kan cewa wato zaka sadaukar da kanka ba ka haɗa hannu kawai. In ya zama ka haɗa hannu amma ba a ga ka miƙa ranka da dukiyanka ba, to ba kai bai'a ba. Ni abin da nake nufi kenan, amma bai da dangantaka da zuwa Zaria. To sai kuma na ji kuma wasu kuma suna tattauna a wani wuri, shi kuma aka kawo mana labarin cewa suna cewa to ai lokacin hijira bai yi ba. Su kuma su abin da suka ɗauka kuma dawowa Zaria yana nufin kawo hijira. Shi haba wannan ma ko kama ma ai ba su yi ba. Ai Zaria kamar wata unguwa ce a cikin unguwoyin Makka a lokacin da manzo ya fara kira, ko ba haka ba ne?
Wannan ƙasan gaba ɗaya ƙasa ce ƙwara ɗaya rak. Saboda haka wani ɓangare na ta bayar da aka hijira daga wani ɓangare na ta zuwa wani ɓangare na ta, dukkan a cikin ta ne. Saboda haka wannan ma ko kama da al'amarin hijira ma bai yi ba. Ban san yadda za a yi mutum har ya kwatanta wannan da hijira ya ce to ai ba bai kamata a ce tun yanzu ana hijira ba. To kama kama sai zama dai mutane kowane yana ba abin fahimta irin ta. To kuma na san haka nan dai aka yi har lokacin da na sake koma wata makaranta ta Kirikiri. To bayan fitowa ya zama da dai irin wannan muka koma gidan jiya kamar fitowa Enugu bil hasil komai ma sai ga kamar za a fara ne farkon fara. To tsakanin Kirikiri zuwa Fatakwal an sami ci gaba alhamdulillah. Kuma gab da tafiya Fatakwal akwai yan uwa da daman gaske da suka fara amsa wannan kira na cewa so intiƙali zuwa nan. Sai dai ni a lokacin har lokacin da muka aka kama mu ni ban ɗauka ko wanda ya intiƙali sosai ba. Saboda mene? Aksarin su suna yin abin da ɗalibai ke ce mashi su kwafi ne, tsugunawa kawai suka zo suka yi. Sai mutum ya zo ya sami wani ɗakin wani ɗalibi a jami'a sai ya tsuguna, sai ya ce ya dawo Zaria. Ko kuma wani ya ɗan sami wani shago a cikin gari, sai kuma wai waɗansu mutum biyar duk su zo su tsuguna. To ni dai ban ɗauka akwai wanda ya dawo ba. Saboda haka shi cikin masu tsugunan nan bayan mako ɗaya sai ka ji mutum ya ce za shi ɗan gida akwai wata ƴar harka haka da to sai ka dawo, sai je ya shafa wata ɗaya sai kuma ya dawo haka nan. To a bisa gaskiya har yanzu a lokacin da aka kama mu ba wani wanda zan iya cewa ya dawo ya zauna. Alal misali babu ko guda ɗaya rak wanda yake ainihin ya zo da iyalansa, ko guda ɗaya babu, duk galiba 'yan tsuguno ne. To amma a lokacin da nike Fatakwal na sami labarin da yawan jama'a haka nan an daddawo, wasu sun yi sabon aure suka zo da matan, wasu kuma a nan ma suka yi aure suka yi zaman su, aka fara zama sosai. Har Malam Muhammad Turi na rubuto masa najin yana iya man shaida kan cewa da bayan da ya ban labarin nake cewa to ina fata fa mutane sun fahimci makasudin zuwa Zariyan nan. Domin na maimaita masa wannan, na taɓa jin wasu suna kwatanta shi da hijira, kuma kada mutane su ɗauka makaranta suka zo, wai sun zo ne saboda su yi karatu, wato kamar ka zo makaranta ne ka gama ka koma gidanku. Ko da yake ya kama da makaranta amma kuma makaranta irin wadda aka sani haka nan ne ba. Wato mu abin da muke nufi irin zaman da kake ne a garin ku muke so ka dawo da shi na ya zama kana kusa kawai da mu, ta yadda ainihin da zaran wani abu ya taso ga ka kusa. Mu kaddara kai malamin makaranta ne a can garin da kake koyarwa, ta yi ma a inda kake koyarwa ba nan ne garin haihuwanku ba, amma kai malamin makaranta ne a wani wuri. Kana iya ɗauko malanta makarantar nan ka kawo shi ka ci gaba da malanta ka. Tana yiwa kuma kai kana yin burodi a garinku, in ka tattaro kayan burodin ka zo nan ka cura burodi za a samu sosai. Ko kana yin alewa da yaki ko kuma me, in ka zo nan kana iya yin wannan ka zauna nan, ya zama dai kana yin wannan harka taka ta neman rayuwanka, kuma kana halartar ta alimomi, in wani abu ya taso kuma ga ka. To mu illa iyaka abin da muke nufi kenan. To ni dai na ɗauka haka nan ne. To amma bayan fitowa daga Fatakwal na sami kusan alhamdulillah ga 'yan uwa da daman gaske an zazzauna. To amma a bisa gaskiya da yawa hadafin zaman ya gagara fahimtuwa. Don na san waɗanda suka zo suka ɗan tambaye ni cewa wai meye manufar mu da zuwa nan. Akwai 'yan uwa maza da mata ma wanda suka tafi tambaya kan meye makasudin zuwan mana. Su sun ga mun zo ne kawai mun zauna jakwa. To sai in ta masu dogon bayanin kunji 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 yadda ainihin abin ma ya faru, tunanin ma mu a zo a zauna din ya faru. To amma mu a bisa gaskiya ba muna nufin zaka zo ka zauna Jacob ne ba. Muna tunanin cewa zama dama inda a garin ku da kake zaune zama kake, kuma kana iya wata faɗin wannan zaman zuwa nan. Abin da dama muke tunani kenan, kana iya har wala kana iya wata transfer ɗin aikin ka ko sana'an ka zuwa nan. Kuma ba kowane mutum ne muke da buƙatar ma ya zo ba. A bilhassil ma akwai ma wanda yake ko ya zo ma ana iya ce mishi ya koma, saboda ko da yake zai yana iya amfani a nan, ta yi amfanin sa a can inda ya bar ruwa ya mafi. Saboda haka ba kowa da kowa ake buƙata ba, daidai ya zama dai akwai waɗansu jama'a waɗanda suke da wani harka ta tashi za a iya yi nan da nan cikin sauƙi. Ana ke cewa in dai lokacin al'amarin ya zo za a iya gani. Kuma ma ina ganin ko da ma daga masu tsuguno ɗin mun ɗan ga irin wannan aiki. Alal misali da lokacin da 'yan sanda da ma sojoji suka zo gidan da nake kwana, Sun zo ne domin ni su kama ni. To amma abin da suka kama mutum 33, ciki har da mata takwas. Me ya janyo wannan illa kasantuwar mu waje guda? Don da yan uwa suka fahimci cewa na da na ai gashi nan an ga waɗansu sun zo da gashi dai wasu sun zo da farin kaya, amma an duba an hango wasu da bindigogi can sun maƙe a wani lungu. To sai suka nan da nan kafin ai haka suka zo suka ce to shikenan sai dai mu tafi gaba ɗaya. Sai suka kwana gida. Saboda haka ko da suka zo suka dira can wajen ƙarfe 3 na dare, sai suka zo suka samu da mutane da yawa. To kaga wannan bai in kuma da za mu duba sunan jerin gwanon mutane 33 nan da aka kama tare da, to za ka samu kusan kashi 90% ba mutanen Zaria ba, ba kuma mazaunan Zaria ba, sun zo ne saboda wannan haka. To kaga kowanne yana iya nuna maka cewa ashe akwai bukatan a zama kusa kusa. Sai ya zama na ma ko da wani abu ne wanda suke son suke niyyar su aiwatar, sai ya zama wato kenan su ma kansu sun san ba zai aiwata ba, bai da ba zai musu sauƙi ba. To kuma kashe gari da safe sai ga wasu sun zo su ma sun ce a kai su da yawan gaske. To har sai zama tun da suka fara kama waɗansu suka ga abin zai musu yawa, sai suka ce to kar duk wanda ya zo kar a sake kama shi kuma. To wannan bai zama ya yiwu ba sai illa akwai ƴan uwan kusa. Da babu ƴan uwan kusa da ba zai wannan ba zai yiwu. To ballantana kuma waɗansu harkoki na iya tasowa waɗanda suke zaka ga akwai bukatu lalle akwai waɗansu mutane kusa wanda za su yi aikin nan da wannan shi abin da muke nufi kenan. To amma yau da kullum bayan zuwa sai ga matsalar rayuwa ta yau da kullum ta zaman ƴan uwa shine kuma ya taso ya zama wato ainihin ya sha kan ma abin da ya kawo su. Wato aksari waɗanda suka zo ɗin zama zuwa suka yi suka zauna jagwab. Me yake nufi da man jagwab? Ka zo ka zauna kawai. Burodi kuma ba faɗuwa yake daga sama ba. Kuma zuwa can ka ji kana jin yunwa. Babu ko kobo a aljihun ka, kai kuma ba ko ina ka je ka nema ba. Dama ko ba ya zuwa shiga aljihun mutum kawai. Kuma ga ta'alimi ya zo. Za a ta'alim. Kana hamma. Ka tafi da kyar ana karatu kan haka ba kai ba ma fahimta abin da ake yi kake ba. Saboda duk abin ya dame ka. Riganka na bukatan wanki. Ko da kunshin omo su da uku ne ba su da uku. To shikenan mutum ya zo kwana biyu sai ya shiga shafa kyashi, gaskiya zaman zane ne ban ga amfani. Ni ban ga mun kulla kuma mutum ya zuwa yanzu. Amma gaskiya da wuya. To sai muga a bisa gaskiya ba zaman ke da wuya ba, kai ne ka mai da zaman mawuya ce. Tun da yake ka ɗauki an makanka abin da gaskiya ba ma zai yi ba, ko hankali ma ba zai yadda ana iya zama a zauna jakwan ba. Kuma ko tun farkon ma ba mai nufin wani ya zo ya zauna jakwan ba. Kuma wa'yan sunkunan da yawa za su bani shaida akan cewa da yawa sun zo sun ce man za su dawo, yana ta nuna musu cewa bai kamata su dawo din ba, sai in sun san cewa in sun zo za su iya ɗaukan nauyin kawo kansu. Sai ga mutum yana ta ji ana ta ja in ja da shi, wai shi dai sai ya dawo. A ce ai ka gane fa ba za ka zo ne wani ya ɗauki ɗawainiyanka ba, kai ne za ka zo ka ɗauki ɗawaini, me za ka yi? Sai kuka ji wani ce ai shi ba damuwa zai tawakkali. To sakamakon irin wannan zaman jagwab sai ya zama na wato kenan ya haifar mana da waɗansu matsaloli da suka doke hadafin zuwa ɗin. Ko ba komai da komai ma irin wahalan zaman ma kawai ya zai hana maka ko da ta'alimi ne ma ka halarta, ko ka halarta ma ba ganewa da me ka ake ba. Kuma wata in an ganka kwaɗa bayan an kwana kankani sai ka ce to zaka kuma gida. Sai kai na gida sai a daɗe baka dawo ba, sannan sai a ɗan ganka ɗan zo kuma ɗan kaɗan. Ba wani abu ne ya zama ya mai da mai yanzu biya ma mai hankulan waɗanda suka wasu zauna ba illa matsalar rayuwa kawai, abin da za su ci ne yau da kullum da sutura da wurin kwana. Su kawai sai suka zama su ne matsaloli wanda yake a da can lokacin da muke harkar mu ba wani wanda ke tunanin wannan wata matsala ce da ya kamata a zauna ana tattauna ta. To amma da yake wato kenan ni mutane sun ɗauka ma kansu wani abin da yake ba ma zai yiwu ba a shari'ance da kuma a hankalce. Wato hankali ma ba zai iya ɗauka shi, shari'a kuma ba za ta iya yarda da irin wannan ba. Inda ma ka ce da waɗansu da dama da suka tsaya da waɗansu al'amurra sai aka samu wasu ƴan ƙalilan su sun yi zama irin ta ashabu sufa, to da kaga babu damu, ai ashabu sufa sun zauna a Madina haka, wanda yake su ba su da komai, ba su da iyalai, ba su da gida, suna kwana a masallaci. Amma ba kowa da kowa ne a Madina yake haka nan ba, ko kowa da kowa da yake. Sai zamana a lokacin su waɗannan da suke da gidaje da gonaki da kantuna suna ɗaukan ɗawainiyoyin waɗannan da suke zaune a masallaci da ɗan daidai gwargwadon abin da suke iyawa. Su kuma waɗannan suna haɗa ɗan wannan ɗan ƙanƙani ɗin Da kuma dauriya. To mu sai zama duk ba haka ba ne, duk cikin mu Asabar su fate. To ina ko wannan yake iya yiwa? Sakamakon wannan shine wato sai mutum ya zauna sai ka ga ba yi da wata magana illa magana rayuwa, kuma ba yi da wani tsegumi illa na sha'anin rayuwa. Kullum in kaga irin wa'annan yan suka zauna sai ka ga maganar inda zaka sa ta recorder ka ɗauke magana, sai ka zo ka buɗe ka raka sauraro masana, aka ga abinci, riga, gida, mota, keke, shimfiɗa, talabishin, rediyo, menene shike na duk irin waɗannan tarkacen su ake ma magana. To saboda haka sai ya haifar da tsegumi, ai wani yana da talabijin har guda biyu. Sai kuma wannan kuma kaga inda ya zo da rigansa shadda har ya wanke a gobe. Wancan kuma ai ma da nije gidansa ƙanshin da naji daɗin da ake soyawa ba kaɗan bane a gida. To wai wannan sai zama shine babban aikin yan uwan da suka zauna saboda wannan harka. Daga nan to sai ka ga mutane ce to a bisa gaskiya wannan ma an ma saki hanya ba su. Wanda yake da a ce tun farko mutane nan wato sun ɗauki abin da idon basira an kuma fahimci abin da ya kawo mu, to waɗannan san ba zai taɓa zama matsala ba da zai da yaushe ne ni ban taɓa sanin ranar da muka zauna ya zama muna magana kan tuwo da riga da mota da darduma a gida da gas kuka da firij da gasunan irin da irin keken gungura yaro na mata ma har da abin kunni da abin wuya. Duk sai zama shine wannan ake ta tsuke gome kuma akai kan haka nan sai mutum ya zama dan uwa ma har ya fito ne ya ce to shikenan ni dai gaskiya na gane ma yanzu ma da abin ma rudu ne ba za kuma sai kenan na fita. Menene dalilin ka? Ka je gida ka ga darduma, ka ji kanshi yana fito. Wannan menene in ba ainihin kar kaucewa daga hanya ba? Mu nan muna nan a waza na fitowa, wasu ko suna nasu sha'ani. To tun farko ka gane in ma mutum daga nan sai zama wato mutum sai ƙoƙarin ya fassara duk abin da yake gani a littafi da shi abin da ya ɗauka ma kansa, kamar littafin ma yana bin ra'ayinsa. Idan mutum ya karanta a lokacin tarihin manzo da sahabbansa zai ga ba shakka sun yi fama da talauci, amma ya duba mana ya ga yadda talaucin ya zo da kuma yaya ya zo. Zai ga cewa an zan ba ku dan misali, zai ga cewa wato inda mutum zai duba zai ga cewa ba wai sun yi talauci ne saboda ainihin sun ɗauka shi yin talaucin shine musulunci ba. Sun yi talauci ne saboda an buƙatar da su ya zuwa ga talauci, su kuma suka ɗauki wahalan talauci domin su yi addinin nan. Ba manzo ne ya zo yana ya ku jama'a ku talauce ba, ba haka ne ake cewa ba. Ya ku jama'a ku kama hanyar Allah kyam, ko da ko wannan zai zama ya zama na kun hasaran duk duniyar nan ta ko da ma da ranku. Saboda haka nan ne a sakamakon kama hanyar nan ne ya zama wato ainihin suka sha wahala. To sai mu ya zama mun ɗauka shan wahalar ne hanya ne, har ma sai ta kai mu mun saki hanyar kawai mu namu addini shine mu sha wahala, kuma wahalan da muka dora maka mu. Zan ba ku ɗan misali, na san ana misali a irin wannan dai irin jarabawai da suka zo an buƙatar da mu da yawan gaske zuwa ga halalaki daban-daban. Al misali akwai lokacin da misali aka kama mu aka kulle a nan garin a police station na nan central na Zaria. Aka muka kwana uku ba mu abinci ba, sam sam sam, ba batun kuma wanka, haka nan dai muka ma ƙara waɗansu a kai. To amma ba mu ɗauka wai yin aje a ta tafiya ɗin ba cin abinci ɗin wai ba shine abin da muka saba gaba ba, kuma ba mu kukan mu sai an ba mu abinci ba. Har ma lokacin bayan kwana uku da aka fito da ni ana neman a ji wani labari, sai aka zo an shirya abincin su ko ai abincin yana ready, to shikenan yanzu ɗan tambayoyi ne kawai zaka ɗan amsa, shikenan sai ka je ka ci abinci. To shikenan sai ce ina tambayoyin, ana tambayoyi ina rubuta musu amsa, har na rubuta musu shafi 9. To bayan da na gama suna cewa kai amma rubutun da kyau.
Kamar wanda bai sha yunwa ba. Sai kuma ina abincin nasa an gama ta to suke, sai suka tattara fayil din suka gaba, dama ba abinci, sai aka koma da ni. Sai ni ban yi kukan abin abinci ba, kuma abinci bai dame ni ba. Kuma a lokacin ma bil hasal ma sai Allah ya samu wani gamsuwa, ni ban taɓa tunanin ma wai ina son ci abinci. To ana iya buƙatar da mutum ga wahala ya zama ya wahala din, a yayin wannan wahalan ba ma zai ci ba. Ni na ga wannan a ainihin kashin kaina ne, ni ban san a kwanakin nan ni ban ji abin da ake ce ma yunwa ba. Kuma an rutsa da yan uwa a wannan masallacin haka nan a adadin wannan kwanakin, sojoji da bindigogi suka rutsa. To lokacin da ni yake sai suka yadda a in zo in yi magana da su yan uwa daga can police station. Lokacin an hana mutum ya shigo, an hana mutane su fita. To da muka zo aka haɗo mu da wa'insu 'yan sanda, sai ne musu wani dabaran da dai har na je ni ba tare da sanin su ba, na ɗebo wasu kuɗi, project allowance ne da aka bani, sai na siyo burodi buhu guda da su abin nan bombita, ma ba bombita, blue ba, irin su na wuwar na ɗauro buhu, sai na ɓoye a mota ne. To da muka zo sai nake ce direban ya shigo cikin masallaci da mota ne. Yana shigowa, su sojojin tunda sun gani dan uwansu a gaba, sai na shigo da buhun burodi a guje. Lokacin su ƴan uwa mangoron nan suka dinga ci, suna ta cin mangoro din ne, kowanne ka gan shi idanu firgai firgai, nan kuma kashin awa za a fito. To sai buhun burodi na ya zo, aka samu aka lasa. Mu ba mu ɗauka wai mu zo mu shigo masallaci mu zauna kashin awazan mu ya fito mu ci mangoro, wai shi ne dama ai hanyar da aka sa gaba ba, amma da aka buƙatar da mu haka haka nan mun yi, ko ba lura ba. In ne mu don ga dan ba ko ƴan misalai irin wa'annan suna da yawa. A lokacin da muke wanke tsare a Sokoto, an buƙatar da mu ga abubuwa da dama daban-daban. An haɗa musal guda da mahaukaci mun zauna tare. An buƙatar da mu ga rashin wanka na makonni. Jikinka ka ga ainihin wankanka shine ka ɗauko hannunka ka murmura dauɗa ka fitar. Kuma muka yi makonni a haka nan ba wanka, ballanta na fa wanki abin nan riga ba ta sawa sai dai na dole don ka suturta al'aura. Irin waɗannan an buƙatar da mu gashi mun zauna jikin mu jikunan mu na wari da suturun mu daka daka, amma an buƙatar da mu ga haka nan ne, ba mun ɗauka musulunci dama ya nemi mu haka nan bai. Kuma mun san da tun da yake an buƙatar da mu ga yin haka nan, to mun wato kamar aikin da muka aka samu muka buƙatar da mu ga kai gashi ya zama mai amfani, kuma ya zama wato kamar wani aiki ne na ibada, ko ba lura ba. Amma haka kawai mutum ya je ya ƙi wanka, ya ce ai musulunci ma ai zamanin manzo Allah ma akwai lokacin da aka tsare su ba ruwa, sai ya zauna ba ruwa da ga ruwan ya ƙi sha. To sai a ce to ai wannan lalle kai baka san ma abin da kake ba, don su an buƙatar da su ga shi ne, ba wai sun ɗauka yin shi ne shine ba. Zan ba ku ɗan ƙaramin misali. An ce wata rana lokacin da waɗansu da suka yi imani daga Habasha suka zo Madina, sun sami muminai a cikin wani hali na talauci ainihin. Suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu a ƙasan mu muna da wadata, wato mun bar dukiyoyin mu a gida muka zo nan, kuma ga ƴan uwanmu mun ga su cikin talauci, kai mana izini mu je mu zo da dukiyoyin mu. Manzo Allah ya musu izini, suka je Habasha suka kwaso dukiyoyin da suke da shi a can Habasha suka kawo aka raba a tsakankanin ƴan uwa. Ashe da dukiyar ita kanta haramun ce. To da ainihin su manzo Allah sai ce a ai mu talauci dama shine addini, ku bar dukiyar ku ita kuma ku zauna a talauci tare da ku. An buƙatar da su ne ga yin abin. To a lokaci daban-daban ana iya buƙatar da kai ga wannan, kamar yin misalin da nake baku na kurkuku ɗin nan, an buƙatar da mu ga abu da dama. In abin don ga baku misali ne. Amma da aka buƙatar da ni kuma yin kwarkwatan mai dame ni ba. An buƙatar da ni ga wannan ne kuma na amshi wannan. Saboda haka idan an buƙatar da kai ga wahala kowane iri ne a tafarkin Allah sai ka ɗauka.
Ko ba lura ba, shi kuma wai da muka fahimta talaucin da manzon Allah ya sha da wahalan da sahabbai suka sha a irin wannan ne, an buƙatar da su ga abin ne kuma suka rake, amma ba su ne suka ɗauko wahalan da kashin kansu suka dora ma kansu ba. Haka kawai, haka kawai ka shiga wani ɗaki ka zauna ka ki wanka kana ta wari ka ce ai addini, ko kuma haka kawai ka samu kwarkwata ka jefa a gashin kanka tana ta cinka kana musu musu ka ce ai addini. Tare da kuma a cikin karatu na karanta idan ainihin aka faɗi falalan kwarkwata a jikin bawan Allah, amma na fahimce shi akan cewa wanda aka buƙatar da shi ne, ba an ce ka nemi kwarkwata ka sa a jikinka ne don ka samu wannan falala ba. Don tsafta ainihin ma rabi ne na imani, amma aka buƙatar da kai ga kazanta shi kenan a tafarkin nan sai kai kazanta. To amma mu ga alama talaucin da ƴan uwa suka dora ma kawo kansu, da kazantan da suka dora ma kansu, da wahalolin da su suka ɗauka suka dora ma kansu na ba gaira ba dalili, sai zama babban wahalan da babban aikin da ke gaban su shine wannan ta rayuwa, kuma sai su zauna kawai babban aikin da ma za mu ce shi ɗan ya ba su shine na tsegumi. Ta irin wannan ne da tsegumin ya tsegumi, maimakon mutum ya ga cewa ya gaji, shi ya fahimci cewa kuskure ne ma tun farko shi ya aikata, a'a sai yana ƙoƙarin ya nuna cewa a'a hanyar ce aka saki, an saki hanyar da aka ɗauko ne tun asali. Ni ko sai cewa to wace je aka ɗauko asalin abin, an ɗauko asalin abin da zama ne jagwab da zama da yunwa da sauransu. Bil hasil ma ni na san cewa aksarin ma mutane da yawan mutane a nan jami'a wanda suka zo cikin wannan harka sun ma shigo saboda ainihin koda ma ba su da sha'awar su ji wa'azi a wurina, sun san cewa za su zo su ya shaye su ci cincin a ɗakina. Da yawa akwai haka, saboda ana zuwa da cincin ɗin kwalla-kwalla ne. Kuma ko lokacin da muka yi wannan abin nan na bara'a a Funtuwa, wannan jawabin lokacin akwai muhalli wanda yake zaka zo ka same mu, akwai ofis da ofisosi ma da manyan-manyan tebura da sauransu, muna harkar mu. Wannan tun farko haka ga har ma da mota, mai motoci ma har guda biyu ana tafi da harkoki. Da aka ba mu ɗauka dole sai da motoci za mu yi, aka kwakwace motocin, aka ƙwace ofis, aka muka ci gaba da harkar mu. Babu, ba mu ɗauka sai mun same shi ba, samu shi shine aikin ba, ba mu ɗauka kuma za mu bar abin mu babu shi ba. To amma yau da kullum ni abin da ne ya kan fahimta ta wannan matsala da ƴan uwa suka ɗauka mu kansu shine tushen sai gunguma da kuka ji suna yaɗuwa kamar an cinna ma daji wuta. Fu ya je ko ina. To inda zaka gane abin akwai kashin gaskiya ga irin abin da nake faɗi shine zaka ga su mutanen a bisa gaskiya grievances ɗin su mafi yawan shi kan irin waɗannan abubuwa da na faɗi. Kullum maganar su abinci ne da riga da gida da mota da waɗansu tarkace. Kullum abin da su suke ta magana akai kenan. Sai kuma in mutum ya nuna musu cewa ta wannan ba wani abu ba ne, sai su kawo wani. In kuma ce wannan ba wani, sai su kawo wani. In ya kawo sai su kawo wani. Sai zama magana ba iyaka barkatai. Inda abin ka ɗauki biro ne ka zana irin zantuttukan ɗin, sai ka ga ka ba su kai ɗai ɗai ɗai, ka ce suna kuka kan kaza, suna kuka kan kaza, suna ko sai ka jera su akalla ka sami 40, wanda yake shi ba al'adan gaskiya ce ta dinga sassaɓawa ba. Cikin 40 ɗin sai ka ga wannan ya rushe wancan, an manta a nan an yi suka da abu kaza, sai a dawo a yi suka da wani abu wanda yake wanda ya nuna wancan kuma a ce ya zama yabo. Nan ba muhalli ne na in dinga kawo waɗannan ba, ku da yawan kun san irin abu zantuttukan da ke yaɗuwa na soke-soke ɗin, amma ina iya nuna, ina iya tattara su ɗin cewa duk jimlan soke-soke akan rashin zuhudu duk sun taru ne akan waɗannan tarkacen duniya. Kai ka ce shi dama abin da mutum kowa ya kawo shi shine sami abin duniya, sai ga bai samu ba, wa iyaz billah. In ba ka me ya dame shi ya zama bai da wani tsegume sai waɗannan yan tarkace. To sai kuma su ce ai an saki hanya. To inda a ce ita ce kwara ɗaya raka, zan magana kwara ɗaya raka, ai kaga shi ke da a ce da can ana tafiya akan hanya yanzu an saki, kaga magana ke ya aka yi aka saki. A da can a ya aka fara, me ya tara mutum asali, kuma yanzu me muke yi a halin yanzu? In mutum ya san dama tun asalin abin da ya tara mu da kuma abin da muke har yanzu, yaushe ne muka kauce hanya ɗin? Wani abu da can muke yi wanda ke yanzu kuma sai muka bashi. Ai da can asalin da'awan da'awa ce ta bara'a. Gani muka yi muna cikin haɗari a wannan rayuwa da muke a ciki, haɗari na cewa in mun mutu ba mu san a ƴan wane za mu tashi ba.
Ga wuta na jira, sai kuma an tsallake ta za a je aljanna. Saboda haka muka zabura, abin da ya zaburantar da mu kai zance shine ainihin ƙoƙarin tsamar da kanmu daga shiga wuta, don mu samu uzurin da za mu miƙa gobe kiyama ga Allah ta'ala ya ce to mu banda mu a masu shiga wuta. Wannan shi saboda haka ya zama a sarari an da a wannan ta fito da wani nau'i na daban na da'awa wanda bata faru ba a ƙasar nan tun bayan shekaru da dama, akalla tun bayan zuwan bature. Ko an taɓa yin ta a wani tsokon wuri, mu ba mu da labari. Ya zama a sarari mu kan ba ma a ɓoye ba, mun san ce wilaya, kun ba mu da wata wilaya ga su ɗawagitan da suke tafi da ƙasa, kuma dokokinsu ba su hau kanmu ba, su kansu su sa haka, ko da hulɗa suke da ɗaya daga cikin sun san da wannan. To wannan ne aka bari, kuma wannan ne mutane suka ji, su ma suka zo suka amsa. To wannan ne aka bari suka ga an koma an nuna wilaya. Kaga da mutum zai ce ai ni na abin na ga ashe abin nan ana rudan mu ne kawai, ashe nan an zo ana ta mana wa'azin bara'a bara'a bara'a, ashe ana zagayawa gidan gwamnati. Kuma mun ga ainihin pick up ta zo ta sauke buhu 25 na shinkafa. Ce abin haka ne. To kaga inda wannan ne abin jita-jitan da ke yaɗuwa, sai mu ce mutum yana da gaskiya ko ba kawa, sai ce a to ashe abin haka ne, to ai ba ta ne ba kuma dama to su gwamnonin ne kenan suka turo a riƙa yin wa'azi ana kama mutane da sunan addini nan ko nasu ne. To mun gane. To da ma wannan ne sai mutum sai mu yarda cewa mutum ya lalle yana da gaskiya akan cewa an saki hanya. To sai ya kawo mana proof kan cewa mun nuna wilayan ga wani ɗagutu cikin ɗawagitan duniya gaba ɗaya, ya kawo tasa hujja ko kwara kwara ɗaya. Sai kuma wani ce ai shi ke al'amarin shine babu tarbiyya, ba ilimi. To da can baka san ba ilimin ba ne ka zo, ko tun da ma ka san ilimi karuwa yake ba raguwa ba ko? To tun da can ka ga ilimi ne ka zo, sai yanzu ka zo ka gane jahilci ne. Dama can da awan tushen sa ba shine a ce ya ku jama'a kun gan mu nan, mu ba mu ce kun gan mu nan to mun bi kowa karatu, saboda haka a zo wajen ma'aikatu mu haka muka ce ba. Ballantana ma wani ya zo ya ce a hau kaji sunan wai sun suka fi kowa ilimi, mun zo ba mu gan shi ba. Dama da awa ce ta ainihin ta nema mu tsamar da kai, kuma ko mutum malam ne shi ko mutum jahili ne shi ko wani iri ne shi zai tsaya gobe gaba ga Allah. Kuma ba wata hanya da Allah ta'ala ya sa don tsiran jama'a daga wuta da samun nasarar sa zuwa aljanna illa wannan addini. Saboda haka ba malam aka dora ma addini ba, an dora ma kowa ne. Kuma ba a ce ka jira malam bai ba shikenan sai ka fara. Kuma ba a ce maka ka jira kai ma sai ka zama malam sannan ka kama hanyar tsamar da kanka ba. Muna ƙoƙari ne mu tsamar da kanmu, wasu suka ce to mu je mu tsamar da kanmu tare da ku. Saboda haka batun ilimi ne ya taso. In kuma ilimi shine ka zauna a zaure a kawo shu'ara a karanta waƙan Imrul Qaisi, ka ja farko ka yi wani kada abin nan, ka jingina da matashi ka karanto ka fassare, ko a kawo waƙan muƙama ka buga kafa kai haka ka karanto ka fassare, ko a kawo alfiyan dan Maliki ko uqudu ko farida, wayannan dibga dibga littattafai da ake karanta ka fassara. In dai shine ilimi to mu kam alhamdulillah ma da mu ma ba a wannan din muke ba, alhamdulillah. Tun da yake da shine da ainihin tun farko wayannan dimbin mutane da muke da su masu shi, ko ba haka ba, wani wanda yake tun kafin a haife ka kai ya shekara 40 cur akalla ana karanta muktasar a gaba gare shi, ba wani abin ne wata jumla wanda ba tana kan shi ne bai haddace, inda muktasar za ta bace zai rubuta da hannu. Amma tare da wannan tawagitai na yasawa yadda ransa ya ga dama, bai taɓa ce masa ya ɗagutu komai ba. In dai shi wannan ne dama kake so mu to shikenan mu koma zaure mu ma mu riƙa yin irin wannan. Amma kafirci a ƙyale shi take lita, kai dai ka iya muƙama da shu'ara da farida da uqudu da alfiyan dan Maliki da sauransu, shikenan kai malam kenan, ka jira mutuwa mala'ika zai zare ran malam a bizne shi. Kafirci yana da ƙarfi, musulunci na da rauni. In wannan ne mu dai babu ɗaya ne ba mu yi ba tun farko, ba mu je mun auka ma wannan karatu muka ce muna faɗa da shi ba. Abinda muka ce Wannan karatu irin wannan ya kamata ƴan uwa su ɗebo shi a inda yake. Dama manzo Allah ya kamanta malamai da kamar duwatsu, ƙasa iri uku. Akwai ƙasan da ita takan sha ruwa ta fitar da tsiro mai kyau. Akwai ƙasan da takan ɗibi ruwan ta tara, ita bata sha ba, bata tsirar da tsiro ba, amma mabukata su zo su ɗiba. Akwai kuma wanda ba ta sha sam, ba ta kuma ajiyewa. To malaman nan sun kama da wannan ƙasa wadda take tara ruwa, ita bata sha ba, ita bata tsiro da tsiro ba, mutum ya zo ya ɗiba ya ko ya ban ruwa ko ya abin da ya ga dama. Saboda haka aje a ɗebo. Ba mu tun farko sai zama mu ba gaba muka yi da su ba, ba faɗa kuma muka yi ba. Amma hanyar da suka ɗau, hanyar su ta bambanta da tamu. Za mu ɗibi wanda yake wajen su, kuma za mu yi amfani da kuma wanda yake wajen mu. To menene in dai shi wannan ne ake cewa ai ba ilimin saboda ba a zauna a zaure an ba da wannan karatun ba, sai mu ce to a inda wannan ne hadafin mu, ai da tun farko ma da baka ji sunan mu ba sam sam, saboda ma akwai dubbai masu irin wannan ma baka ma san da su ba. Akwai na ko cikin garin nan akwai mahaddatan muhtasar da mahaddatan alfiya wanda yake ga sunan da yawan gaske ba ko sunan su ma baka taba ji. To wannan batun rashin ilimi kamar magana da nake na farko, to ai sai ma a cikin tambayi mutum da tun da ka zo kaga ilimi ne yanzu ko jahilci ya zo, duk mun saba sani in dai ba hauka ne ya samu mutum ba, in yana da ilimi tun farko to ilimi baya rabuwa da shi. Dukiya kan bar mutum, mutum ya zama bai da dukiya ko ba haka ba ne, in ya bayan ya zama mai kuɗi, amma ba ilimi ba ka gan shi malam, amma ka gan shi ilimi ya zube, ba taɓa samun ko guda ba, don shi ilimi ba yana zubewa ba ne, yana da karuwa ne. To da can ilimin ka gani har ka zo ake ta dai da kyar ake shekaru da kai, sai kuma kawai sai ka ga ilimin ya zube. Ko da can kana nufin baka gano jahilci ne kake yi ba, sai yanzu ne ka gano jahilai kake bi. To kuma inda akan rashin ilimi ne, ai sai zama rashin ilimi ne kawai magana, ko ba haka ba, ba ilimi shikenan na yi gaba. Sai ka je ga malamai nan birjik, sai ka samu malam, sai kuma ka rasa samun malam. In nan kaga jahilai ne ke tare, sai kuma duk ko ina ma duk kasan ma jahilai ne. Ai akalla ka je ka samu malam ko, tunda haka ka ga ballantana ma kai da ka gano ba ilimi ma kai ma malam, tunda har ka gano ba ilimi. To da wannan ne ma wato da hujja sai kaga an kawo ta kwana ɗaya ba ilimi, kaga an gama. To menene kuma na cewa kuma an saki hanya? Jahilai ne za su karɓi hanya yanzu kuma suka saki, baka ganin dalilan sun yi karo da juna? Ya kamata wato kenan a kawo hujja kwana ɗaya rak. To wasu kuma da yake ga alama masu tsagon kuma sukan nemi duk ta inda za su kullo maka ne su same ka. Idan suka same ka kai ɗan Tijjaniya ne, to sai su kullo maka ta tijjaniyance, sai abin nan ba tarbiyya ciki, ba yi tarbiyya ba, ba shiga halwa ba, ba shiga halwa ba, ba shiga halwa ba. Kuma al'amarin ne ba a fitowa a yi da'ira a yi zikir tare da yan uwa, sai kawai mutum a ne abin ne kowa ne je na saba da kaga an yi da'ira an yi zikiri, babu zikirun lahi. To kaga ta nan sai a cafko ka. Ce tun da yake babu tarbiyya, babu halwa, babu zikirun lahi, to ina al'amari ko zai yi? Sai ba ta so a ciki. To kuma kai kenan in an burma da kai tana wani kuma can sai a je wajensa, shi kuma mazhaban Ja'fariya ne ya karɓa. Sai a ce masa ai in ba ainihin mabiya mazhaban Ja'fariya ba babu mai iya yin juyin musulunci ya tabbata. Sai ka ce gaskiya ne, to abin ne ana nema a tabbatar da wata mazhaba ta daban. Wato ta nan kenan sai a samu ka kai kuma tana in kuma sai a je wajen wani can shi kuma wanda yake dan zaman jagon, je gidan ka gani in baka ga talabijin guda biyu ba har biyu, to me nake ga maka. Sai kuma a je wajen wancan shi kuma haka nan maganganun barkatai daban-daban, kowane sai a fito masa ta inda ake iya ganin za a kamo shi. In mutum ba dan boko ba ne sai za a ce masa kai baka lura ba ko me za a yi ce a zazzaɓi sai dan boko kawai, ka baka lura da dubi dubi baya dubi da ya fuka gani wancan dan boko ne, wancan duk yan boko ne. Kai kuma da yake ba kai ba kai ashe ni ana ce ni a ɗauka ana ce abin ashe abin ma da nuna bambanci ne, yan boko ne kawai. Ai duk ko me za a zaɓa yan boko kawai ake zaɓa.
Ba ka ganin wata harka an kaddamar da wani an ce shine jami'i in ba boko yayi ba. To kai kuma sai a bullo maka tunan. Kowanne ne ta inda za a yi mai yawa ma yan kudu ana zuwa ana ce musu kun gani ai yan arewa ne. To wani addini ne sai dan arewa. Kila kuma wani kuma a ce mishi to ai kullum aka taru sai ai magana da Hausa. To wa ce Hausa kawai ne cikin harshen addini? Ai akwai harasa daban-daban, ai a fassara mana. Kila filo maka ta inda dai ake tsammanin baka kamu sanan ba sai a fito ta wani wuri, shikenan dan can. To ta nan ne ya nuna mana ba dama wato kenan kamar zancen da ni na rigaya ne tun farko a can Kano wanda nake zan dan gutsuro mana. Na ce na yi ne mana gargaɗi a cikin abubuwan da na yi kan gunguma ɗin nan, cewa mu gane fa kamar yadda kar magana Hausa kan ce ina sai bango ya tsage kadangare ke samun kafan shiga. Mu gane akwai waɗansu mutane wanda yake su zai zama su dama abin da ya kawo su kenan, saboda haka za su nemi ɗan wani ko yaya ne ɗan kafa ɗan kaɗan sai su kurɗa. To kuma a lokacin da nake baku har nake cewa ina tsammani irin wannan an fara yi ana bayan da na ba da misalin abin da ya faru a Misra, na ce in harkar nan tana jaririya ta taɓa yin ƙarfi a wani wuri, kuma mun ga yadda aka yi cewa akwai wani rahoto wadda ni na karanta rahoton wadda ainihin suka nuna cewa sun gano cewa babban ƙashin bayan ƙarfin Ikhwan a Misra shine soyayya da ke tsakanin yan uwa da amince ma juna, kuma ba yadda za a sami nasara kansu matukan ba a jefa ƙiyayya da rashin amince ma juna tsakanin su. Kuma ta yadda za a yi wannan aka kawo da barbari jerin yadda za a yi daban-daban. Har na tunatar a wancan karan na gaya muku wa'yansu daga cikin wanda suka faɗa a wannan takarda ta rahoto nasu cewa akwai wata hanya ita ce ta yaɗa jita-jita game da mutum, a nemi a dagula mutuncinsa ga idan mutane. Wata hanya kuma shine a dinga yawo da wasiƙun ƙarya a ce shi ya rubuta, kuma za a samu wasiƙan ma wato tamkar rubutunsa, in ma ana iya kama shi a matsa shi a tasa shi dole ya rubuta takardar, ana iya yin wannan sai a zo a riga nuna musu takardar. Ko kuma ainihin a sami ma kasa a sa mutum a cikin matsi ya faɗi wata magana ta sukan wani ko ta zagin wani ɗan uwa, a ɗauka sai a je a kai mashi wancan. Sai to kaji abin da yake cewa dangane kai gargaɗi ke cewa ɗan uwanka ne a wannan to kaji. To dai duk barbarin da suka dai babbayar, kuma ce muku a ciki abin mamaki har da cikin kwamitin da ya wannan aiki har akwai wakilin Mossad, yan leƙen asirin ƙasa na Isra'ila a ciki. Akwai kuma kun ba da aka gama aka kai an kai mu prime minister Isra'ila, shi ma ya dan yi ba da ya yi dan ta'aliki akai, kuma an kai mu Papa Roma shi ma ya yi ta'aliki. Kuma gwamnatin Misra ta shirya wannan ba. To kuma nace to irin wannan abin fa sai mai hattara yana iya shigowa cikin mu, har ma nake cewa ina ma jin ya fara shigowa. Kuma ce hanya guda da za mu iya maganin wannan shine kar mu yadda wani ya iya samun kafa ya shiga zuciyar mu. Da zarar mutum ya kawo maka tsegumi, kori tsegumin tun kafin ya bar nan. Ka nuna masa tun kar ka ji ka ƙyale shi ya tafi, ka nuna masa tun farko kai ma baka yarda abin da ya ce bai tafi, kuma ka gargaɗe shi kan ya daina irin wannan. Har nake cewa ba zai zama maslaha ba a ce da an gano da wani da wani da wani su suke yawo da tsegumi, saboda kai hattara da su, ba zai zama maslaha a ƙyale ma su yi ta tsegumin, amma dai kada ya zama ya sami kafa. To kaɗan ne na gane a lokacin da nake faɗan wannan maganan cewa akwai da dama waɗanda suke ainihin an ɗauke su aiki domin su yi wannan. Dama daga baya ta bayyana ne wanda ke su dama aikin su kenan, sun ga cewa kurɓawa ce tsakanin yan uwa ɓata shine hanyar za su iya samun nasara, saboda sun gano cewa kamo da ɗauri ya gada yana da haɓaka abin. To yanzu a kutsa ciki a kawo rudani. To waɗannan dama shi ne ni wannan ma ba zai ma dame ni ba. Na san cewa duk abin da za su yi ta tayi su ta ɓannan su ba inda za a yi su iya hana komi, sai dai da tausayi, da tausayin gaske ka ga ɗan uwa wanda ka san akwai ikhlasi tare da shi, ka san kuma fi sabilillah yake wannan abin ya zama ya fitinu, akwai ban tausayi. Da ba dun wannan tausayin ba ni ba zan magana kan wannan. Da tausayi a ce ɗan uwa ka san yana da ikhlasi fi sabilillah yake abin nan, amma kuma ya fitinu. To su wa'inda aka fitina su ne abin tausayi, kuma su ne muke ƙoƙarin su faɗaka tun da wuri, tun fitina ma bata nisa abin ya ja ba.
Har ya kai mu kuma su da ainihin ai harkan nan da su kila ya abin nan adadi ko ma ya zama har abada wa iyaz billah. Amma ai an yi a wayan wurare, an yi a zamanin manzon Allah, an yi a zamanin sahabbai, bai taba irin wannan abin, bai taba ɓata al'amari ba, sai dai ya fitini wanda ya fitina. Ba ga Allah ta'ala ya cewa ba, fa innakum ma ta'buduna ma antum alayhi bifatinina illa man huwa salil jahim. Ko da abin da kuke bautawa ba za ku iya fitinan kowa ba sai dama wanda aka kaddara masa kuna a wuta, sai dama wanda yake dama can makomansa wata, to shine yake fitinuwa da fitinuwan da ku da masu bauta ma abin da kuke bauta ma kuke fitinan mutane. Kaga ana magana da kafirai ne cewa ku da kuke ƙoƙarin ku fitini wa'ansu da ku da abin da kuke bauta ma to wanda zai iya fitinuwa sai dama fitinan ne wanda dama an rubuta mashi rashin arzikin lahira. To in su ma ainihin abin nan kafirai da wa'an da gumakan da suke bauta ba za su iya fitinan kowa ba, ina ma ga waɗansu. Kaga ba wanda za a fitina sai wanda ke dama wataƙila dai dama zai fitina. To amma akwai da kai ƙwarai da gaske ya zama wato kenan an fitine ka. To kuma an ke cewa na sha gaya ma ƴan uwa da suka ɗan zo, waɗansu su ɗan zo su ce su kan gaskiya sun ankara cewa ashe kam lalle an burma su, amma yanzu idan su ya buɗe. To nakan ce ni ban da mamakin cewa wato fitina ta zo. Dama fitina a cikin ta za mu dinga rayuwa har ya zuwa ranar da za a ɗauki rai. Don haka ne ma babban fatan mutum shine kyakkyawan aƙiba, don fitina ba ta bar mutum har ya zuwa lokacin da za a zara rana. Kuma tana iya wani fitinan ƙarshe ta zo masa a yayin da aka zo zara rai, wa iyaz billah. Saboda haka husnul aqiba akan ta roƙo ya zama dai ko da ma ka fitina yanzu baka ƙarata cikin fitina din ba. Har ma manzo Allah kan yi addu'a yana roƙon Allah ta'ala ya in yayi nufin fitinan mutanen sai karɓi ransa shi ba fitina ne ba. To fitina dama a da ita za a dinga rayuwa, dama jarabawoyi. To ni ban mamakin fitina ta zo ba har ta yi girgiza mutane, domin kuwa irin wannan ya sha aukuwa. An fitini magabata kuma mun san wa za a fitini mu da nau'o'in fitina iri. To ni abin da ya ban mamaki kamar da kan gama yan uwa shine abin da aka fitini yan uwa din akai, shine ya fi ɗaure man kai. Inda ainihin za a fitine ka da wani abu ka karfa wanda ya shafi aƙida ko ya shafi asasi, to da sai in ce kana da gaskiya, tunda a bisa gaskiya kana nema ma kanka tsira ne, ba ka yarda kuwa ka zo a ja ka cikin rudu a kai ka halaka. Da a ce an kawo maka wasiƙan ƙarya aka karanta maka ga wani abu ka ce a'a ashe haka ne abin, ko kuma an kawo maka hoton ƙarya, don ana iya yin hoton ƙarya kamar a nuna mutum a wani wuri ma ba a inda yake nan ba, a nuna shi kila tare da wata ko wani abin da ana iya yin wannan da hoto, sai ka ce a wani ne wannan, to ashe abin haka ne, sai kai. Ko kuma ainihin a kawo maka tape kaset na ƙarya, shi ma ana iya, ko a ɗauki ko da wani magana da nake ana iya yanke wani wuri a jona wani wuri. Alal sai a cikin maganganun da nake a yau ina cewa ai mu ba mu ce mu malamai ne ba, ana iya cewa ai mu ba mu ce, a cire wannan ce mu malamai ne, ya ce to kun ji ba, kun ji fa, sai a gutsara wannan, sai a ce ki, sai ka ji kuma mun fi kowa ilimi, sai ka ji ka ji ba. To ana iya yin wannan, ko da kasa irin wannan ne kai baka sani ba, aka gugutsura maka aka jajjona, ka ce a abin haka ne. Kuma ana yin wannan shi ma da fim. Fim ma ba gashi nan ma mutane sun saba kallon fim a talabishin da kuma wanda ake gidajen sinima ma ba za ka ga gashi abu kamar da gaske ne amma ƙarya aka yi. To ana iya shiryawa a sai ana mutum a ce to ka gani abin da ake, inda duk irin waɗannan aka kawo kan wani abu jigo wanda ya shafi aƙida ko asasi, sai mutum ya fito, sai mutum yana da gaskiya. Albashi in ya gano an ruɗe shi ne sai ya ce an ruɗe ne, ashe fim ɗin da aka nuna mana ƙarya ne, ko ƙasar ɗin da aka samu na ji na ƙarya ne, ashe takardar da aka nuna mana ƙarya ne, ko ashe labarin da aka kawo mana duk ƙarya aka yi ma. To kaga sai a wai sai aka fitina mutum ne da abin da yake shi bai isa ya fitina wannan ba, in dai har yana da hankali, in dai har ya balaga, balaga ta ƙwaƙwalwa, shi kun ba yaro ba ne, kuma ya san ciwon kansa. To da zaka ga wannan ai ba fitina ba ne, sai kace ana wasan yara, sai aka maka wani tsegumi dangane da wani a abin haka to na ba ni, shikenan kai gaba. To ni wannan ne ban mamaki abin da aka fitini yan uwa akai ba fitinan ba. Sai ga to To wannan menene ya samu mutane ne yadda ya zama wato kenan ko mene ma ana iya ɗauko a fitine ka da shi. Amma fitina kam lalle dama za mu tsammaci wannan. To kuma cikin wa'annan ba duka ne wato kenan a wa'ansu, kamar da na faɗi, akwai agent wa'anda suke dama su aikin da ya kawo su kenan, kuma akwai wa'anda suke sun auka cikin tarko, akwai kuma wanda suke sun san dama abin da suke su dama abin ko sun gaji ne suke ganin ya isa haka nan bari su zame, kuma ba sa son su ce ai su ne suka gudu, sai su ce an kore su ne. Ko ba lura, mutum yana son ya bar wurin amma baya son a ce ya gudu, sai ce ai an kore ni ne. Saboda haka sai ya kawo su mai da abin kamar su ne aka yi malaifi tun asal an kore su. A rani ba wanda ya kore mutum. Ce to irin wa'annan da za su yi mana irin wanda na farko suka yi mana da ya fi mana sauƙi. Domin a na farko farkon fara al'amarin nan mun fara da mutane da yawa wanda yake yanzu ba mu tare da su. Wani sai akan hanya za ku haɗu sai ku gaisa lafiya lafiya, ina kake, sai ce a ina wuri kaza ne yanzu, a to alhamdulillah sai mun haɗu a ma da sai da can ku ana yin tare da shi. Kaga shi lokacin da ya ga gaji ya zama jiki ne sai ba sake ganin sa. Kaga shi kenan ya hutar da mu daga sharrinsa. To da irin wannan ne wasu suka yi ba kaga da ya fi sauƙi in kaga ka gaji ko kuma aikin da ka ɗauka maka kaga ya fi ƙarfin ka, za ka ɗauki wanda bai kai wannan ƙarfi ba sai ka dawo baya mataki ɗaya. Ko kuma in kaga duk gaba ɗaya ma ka gaji sai kai waje, kaga an huta. A'a sai mutum yana ƙoƙarin ya ce ai an kore shi, koren shi akai, na zo aka ce man munafiki, aka ci man zarafi, to kaga irin abin. To shikenan. Wato kenan sai zamana wato kenan ba ya gudu ba ne kenan, an kore shi. To wa'annan aksarin su sun san wa'an sun san abin da suke. Sai mu ce to tun farko ya kamata wato ya zama wato in dai da gaske kake fi sabilillahi, madauka kana da ikhlasi akan abin nan, kuma saboda Allah kake abin nan, sai aka kaga cewa wato kenan an kauce hanya, ko kuma kaga haramun ya shigo, ko kaga akwai rashin zuhud a ciki, ko kaga akwai son abin duniya a ciki, saboda Allah in abin nan fi sabilillahi ake, me ya kamata kai? Sai kawai ka je ka kira wannan ka ce ka gani abu kaza kaza, ka koma waje ɗaya ka kira wannan ka ce kaza kaza, ka koma ɗaya ka ga waje ɗaya kenan ka ce kaza kaza, ka ce to na ni dan tawaye ne ma. Kamar yadda kake son ka da tsira, ya kamata ka so wannan da kaga ya fanta din da tsira ɗin in fi sabilillah, sai ka zo ka nemi ka jawo shi ya bi hanya. Sai in kaga baka iyawa, in kaga baka iyawa kai ka ƙoƙarin ka jawo shi bai yiwu ba, to sai kai ka janye kai ta kanka. Inda wanda matakan da ya kamata kenan kai, baka bukatan ka bi abin da gulmace gulmace da kulle kulle kana ta yaɗawa. To in ma ka ga nasiha ya gagare ka kai ba za ka iya ba, akalla sai ka zame jiki kenan kawai. Ina iya ba da ɗan misali da cewa akwai harkoki a ƙasar nan da yawa har yanzu ma akwai su. Alal misali akwai harka ta 'yan wa'azin ƙasa baki ɗaya, suna da masallatansu a wurare daban-daban, suna yin wa'azozinsu, suna yin harkokinsu, kuma mukan haɗu ma a gaggaisa, assalamu alaikum wa alaikum assalam, gaggaisa sai ai mun samu labarin abin da kuke, to Allah taimaka haka, su sukan gaya mana haka, taimaka a ga sai su ce to mu dai dama mun san ko ba su iya harbin ku ba, amma mun shigo za su harbe mu ne, to shikenan mu assalamu alaikum Allah. To kaga mu ba mu je masallacin su muka shiga rigima da su ba, ko kuma muka jima cewa baka ganin wani kaza, a'a da dai muka gano cewa wannan hanyar da suke bin ba mu ganin ita ce za ta fishe mu. Tun farko ba mu je muna rigima da su ba, sai muna yin wata ta fishe mu, shikenan. Ba ranar da ainihin muka je muka ce aka ja in ja da su, ko ba lura ba, ko muka ce a'a ko wannan kaza ko wannan a'a, sai muna yin mu abin da muka ga shine daidai. To idan ya zama ma kai ka kasa kai jawo, me zai sa kai ba za ka irin asalin yadda muka yi ba, kai ma sai kawai kai abin da ka ga shine ya fi zama matsala. Wataƙila ma wanda kake ma wa'azi maimakon ma kai ta magana kana ta jawo shi, wataƙila in ya ganka ganin ka ma ya ishe shi, don ainihin wa'azi ma da aiki ma ya fi ma ƙarfi fiye da ma magana. Don mutane za su zo su ga me kake yi maimakon ma me kake cewa. To da ake ainihin kayi naka hanyar da kaga ita ce mafi fita, to da sai maka alhari maimakon ka zo ka ce a'a wannan da ake yi ne wai hadafin ka wai shine za ka rusa. Sha to kai ai kuma naka al'amarin ya zama wato aikin da kake yi kuma ya zama wato Irin aikin nan za mu ci kowa za mu ce mashi negative work, don aiki ne da kake wanda yake shi bai da wata fa'ida. Maimakon ka rusa ka gina mana. Ballan dama wato ko ina faɗin wannan ba don ina jin tsoron zaka rusa ba ne, sai dai ina yin ma nasiha ne kan cewa zaka ɓata lokacin kai. Da ainihin wato kenan da sai ka gina abin da yake daidai, inda a fi sabilillah ake ana sai ka kama abin da yake daidai. Duk da yau da ka cikin yin daidai din, tun da yake abin na Allah ne, kayan Allah ne ba na wani ba, sai mutane ma su gane cewa ashe ma ga naka ɗin nan shine daidai, kai ne kake tare da Allah, shikenan sai waɗansu zo ma a yi tare da kai. Da haka nan kai a'a wai suka ce kai hadafin ka kai shine ka rusa, inda tun asalin mun ɗauka hadafin mu shine mu rusa wata da'awa da ta riga yi tamu. Mai kuke tsammani yanzu muke? Muna nan muna ɓata lokacin mu a karan kawai. Muna iya ganin yan wa'azin ƙasa baki ɗaya yau shekara nawa kenan ana ta ƙoƙarin za a rusa wani abu. An rusa? To, a ba bai ba su rusa ba kuma ba su kai ko ina ba. To ma da shi kenan sai mu kuma mu zo za mu rusa wannan. Na sai muka yi abin da shi zai fishe mu. Sai da mai mutum ba sai wannan ba. To akwai waɗansu al'amura da dama waɗanda suke wato kenan wannan bai cika ba. Wato kenan mutane da yawa sukan ɗan kawo min shawarwarin ya kamata a ɗan tattaɓe su. Wani lokaci na kan taɓa. Akwai da ke bayan magana ɗin sai ka ji wato kenan mutane sun ba da fassarorinsu daban-daban ga magana. To wannan dama bai da magani. Kamar magana da nake ce muku yana cewa kai bai aka tafi. Sai baka bai ba sai wani ce wannan nufin ba a zo nan ba kenan. Ni ba abin da nake nufi kenan ba. To ala ai halin zan magana kan waɗansu matsaloli kamar wa'annan da na faɗi ɗin don dawai dai kawai ko da ba don kun ba don a san akalla daga irin matsayin da mu muke akai. Alabashi kuma in an fahimta fa lillahi alhamdu. In kuma ba fahimta ba dama ba mai nufin kar a fahimta ba. Na farko dangane da dawowa na. A mun ɗan yi tunani daidai gwargwadon iyawanmu mu ga cewa ko yana iya yiwuwa mu akan kanmu mu iya ƙirƙiro mu kawo kanmu ayyuka na yi. Kamar irin 'yan sana'o'i kenan da sauransu wadda ke mutum zai iya yi a lokaci guda yana wannan harka, a lokaci guda kuma yana samun abin da zai ci. Wannan wani abu ne wanda yake ko mun gamsar da wasu ba shi ba ne. Gamsar da wasu mun iya tattara duk misali mu ce duk mu tattara mu buɗe wani asusu misali wanda dama muna da nufin buɗewa, amma abin da ke cewa ko da za mu buɗe wani asusu mu ce ya jama'a a kawo gudunmuwa don mu ƙirƙiro wa'yansu ayyuka na ƙashin kanmu. Kama ce muna da kantunan littattafai da 'yan ƙananan maɗaba'antu da 'yan rumfunan kasuwa da motocin taksi da ire-iren su misali don a sami abin yi. To da ba za mu iya wadatar da kowa ba, don ko hukumar ƙasa ba ta iya ba kowa aiki ba, ballantana mu mai asusu ma ya zama mun iya gamsar da kowa. Ko da mun yi muna ganin wannan ba zai wadatar ba. Ya rage ga 'yan uwa ne, ko da ke muna da nufin yanzu ba shi insha Allah lazim za mu buɗe asusu wanda yake ainihin wato kenan za a abin da za a nemi gudunmuwa daga masu iya ba da gudunmuwa daga wani asusu a shiga kirkiro wa'yansu 'yan ayyuka wa'yanda ke waɗansu 'yan uwa na iya yi daidai gwargwadon wanda za mu iya kirkirowa. Muna da jarin da za mu iya workshop na kafinta sai a yi shi kenan, da inda ina gyaran rediyo shi kenan sai inda a yi irin wa'yannan. To amma mun san ba za mu iya gamsar da kowa. Wannan wanda ma dai ba waɗansu aikin yi zai ba 'yan ƙalilan ne. To akwai buƙata mutane su sani cewa dawowa garin nan yana da hadafi wanda ke kamar shi an bata ɗin. Muna nufin ne wato ya zama akwai ƴan uwa suna nan wanda ke in wata harka ta taso suna kusa sai a yi harkar da su. Sai wani ƙwararre ne akan wata harka yana nan shi kenan sai a danka masa wannan al'amarin yi. Amma ko kusa ba mu nufin kawai mutum ya tattaro ya nasa ya nasa don ya sha wa'azi kawai ya zo ya tsora ma kansa wahalan da Allah bai dora masa. In mutum ya ga yana da halin da zai yanke ƙari ya zo ya zama ya dogara ga kansa, to sai ya zo da wannan. In ya ga ba zai iya ba a inda yake, to ko da zaman kawai ne wata kila ma a garin su zai fi mishi sauƙi. Kila wasu da inna da gogo da su kawo suna ta taimakawa, sun ku akai nesa da su. Kila ya zama wannan wato kenan ba wanda zai wannan taimakon, sai kuma wahala masu yawa su zo. Ya zama kuma wahalan rayuwa kawai ita ta dame shi maimakon harkar da ya zo. Ya kamata mutum ya san wannan. Ba hijira ne ake wa ba.
Ba kuma makaranta aka gina ka zo ka shiga makarantar ba. Ba kuma kamar yadda suka ɗauki cewa in ka tsiyo intiƙali ɗin kamar wato kenan shi kenan ka zama kamar ɗan majalisa na harka ɗin. Ko ba ba wani waɗansu haka suka fahimci abin, domin in sai na suka fahimci suka cewa a an yi harka aka yi suna da ne ba a tuntuɓe su ba. Alhali ko su suna nan. To kuma da za a tuntuɓe su ɗin, su ba suna nufin su ba da shawara ne ko a ɗauka ko su suna so su ce a yi kaza ne sai a yi, in ba a yi ba kuma sai su gura guri. To akwai wanda suke kafa irin haka sai mutum ya koma ce na je na kai shawara san ba a ɗauka ba. To mene naka na guna guni ka ba da shawara ba a ɗauka ba? Da umarni ka bayar sai ka ce na ba da umarni ba a ɗauki umarni na ba. Amma in shawara ne ka bayar, ai wanda ka ba shawara shi ma ma'abucin ra'ayi yana da nasa ra'ayin, sannan kuma ba kai kaɗai ne kake ba da shawara ba, wasu ma za su bashi. Saboda haka in bai ɗauki naka ba yana nufin ya ke ɗauki naka ba ne, tana iya yiwuwa ya ɗauki wata shawaran ta daban wanda yake ganin ta fi taka. Kuma tana iya shi kuma yana da nasa, tunda shi ba ya zauna ne kawai sai abin da aka ce mace eh ba, shi ma yana da nasa ra'ayi. To menene naka na guna guni in kai da shawara ka bayar a fi sabilillah, ba wani abu ne dan yawan ba, sai dai matsayin mu tun farko wa'in sun jahilci matsayin su a zaman wurin, shi yasa suke ganin kamar su ƴan majalisa ne, kuma suna nufin duk abin da zai faru sai a tattaro su sai a ce me kuka ce, sai su ce domin ce kaza, sai a yi a yadda suka ce, in ba a yadda suka ce ba shi kenan sai su tafi abin su. To don mutum ya gane ba majalisa kenan ba zuwa nan, tana inda ma majalisa za mu kafa, to ai ba zai zama kowane ne ga dama sai mai da kanshi dan majalisan ba. Ko a jahiliya ma ana yin haka nan, in kana son ka zama dan majalisa kawai ana taron majalisa sai ka shiga. Ai ana sai za a ɗauko inda mu za mu buƙaci majalisa, ai ya kamata mu ce da wani da wani da wani ku zo majalisa, ko ba ka ba ne? Yawa, to wannan ko kai ka ɗauka ma kanka. To ya kamata ya zama to don wanda kuma ya zo ya san cewa ya fahimci abin da ya kawo shi. To amma a ra'ayi halin wannan matsalan wanda zaman nan insha Allah wani abu ne wanda yake in ya mata so wani lokaci zai iya kawo. Sai kuma waɗansu zantuttuka da wadda ke sa wasu mutane su so a ce ga akalla ga matsaya. Alal misali, akwai wanda suka kawo mini maganan matsalan mazhab. Saboda da can a sanin mu a nan mutane na bin mazhaban Malikiya, kuma ba taɓa samun wani rigimar mazhab ba. Amma yanzu akwai waɗansu wanda suke yin mazhaban Jafariya, to suna son matsaya, domin wasu har ma sukan je su sa kaset, musamman ma an san baka ji mu kan mutane baka ji Hausa, sai a danna maka, sai a yi magana, a yi magana, sai a kashe, sai a yi maka fasara. Kaji ba in ba mazhaban kaza ba to shi ne wai abin da mai faɗi mai magana a kaset ya faɗa kenan. To shi kenan sai kuma matsa sai a ci gaba, a ci gaba, sai a kashe, sai a yi maka wani bayani, sai a matsa sai a ci gaba, sai a kashe, sai a yi maka wani bayani. Sai mutum ya ɗau taso da wani ta irin fahimta ta daban. To sai ce to a bisa gaskiya ni na san tun asalin tafiyan nan wata rigima ba ta taɓa tasowa dangane da al'amarin mazhaba ba. Mu jahilci mu abin da muke yi ba, addinin musulunci muke, shi kuma musulunci ba a jahilce shi ba. Kuma ita wannan harka ɓangare ce ta harka din musulunci ta duniya baki ɗaya. Kuma na san a wurare da dama mukan taro kamar yadda muke nan, sai ya zama an yi wani taro wanda yake mutane suka zo daga wani nahiyoyi daban-daban na duniya. Kuma ban taɓa jin inda wani aka taɓa tasowa da wai rigimar mazhab ba. Abin da ya tara mu yana nan, ubangijin mu guda, manzon mu guda, alqur'anin mu guda, addinin mu guda. Ni ban taɓa jin inda ainihin aka taɓa tasowa da ake kai ai dan mazhaban kaza ne ko ai kai dan kaza ne ba. Kowa ne mazhaba yadda ya fahimci addini zai zo ya abinsa, ya alwallan sai yadda ya iya, ya sallah yadda ya iya, a haɗu. Akwai wani, ba zan ba da wani misali, a mun je a wani taro haka da muka yi, sai muka yi sallan magrib a jami'i. Da muka gama magrib, wasu mu na kasaru sai suka juya da isha, wasu mu ba su yi sai suka ja da baya. Yana daga cikin wanda suka ja daga baya din duniya daɗe a wurin, saboda haka ban ɗauki kaina a matsayin mai ƙasar ba. To sai ga wani ya zo a guje ya shigo masallacin daga waje yawo alwala, zai je zai bi sallah ne. Sai wani yana ƙoƙarin na shi isha fa za a yi, isha za a yi. Yanzu shi ina bai sura shi bai je kabbara shi. Sai wani da ya ce ai su a mazhaban idan liman yana yin isha shi yana iya bin shi magariba. In ya sallame da yake yana ƙasar ne shi sai kai tashi ci ko raka guda ɗaya. Kenan ba ya ce ai ma da ma magariba ake yi, wato shi yana yin mai yin Isha ma yana iya bin mai magariba, sai mai in yana yin raka'a biyu ne, shi in yayi raka'a biyu sai sallame, shi liman yana na uku, shi kuma sai sake da niyyar isha ya bi raka'a ɗayan ƙarshe da niyyar isha, in an tashi ya cika saura. To ba wani rigima. Abin da in ka tambaye shi menene hujjarsa zai kawo maka asar wanda yake tun farko ne abin ya daɗe. To me ya rigima a wannan? Kai in baka san asar din ba, abin da ya kamata kawai ka ce to a ni ba wannan na sani ba, kai da na ganewa, sai ka yadda ka gane. Shi kuma yana da nasa hujja. Duk cikin mu ba wanda ya kirkiro addinin nan, duk ya zo mana ne, ko ba haka ba? Saboda haka ba mu ga abin rigima akan abin da yake dama ya zo mana tun daga na farko ne ba muka amshe shi. Da a inda za a sami rigima shine wani ya kirkiro wani abu sabo yanzu, to za a yi rigima da shi, ya kullo da wani abu sabo da ba a san shi ba, ko ba lura ba, sai a ce to wannan kuma ina ka samu? Sai ce ai shine ke ganin haka ya kamata a yi. Sai a ce a to ai addini ba ra'ayin ka ba ne. Amma in ya ce ai mazhaban Imamu wane, shi kuma Imamu wane yana da tun magabata, ga tsohon littafi in ka duba ma sai ka ga ainihin wanda ya rubuta littafin ma ya mutu a shekara ta 110 ne na hijira. To me za ka ce? Ya gege annabi. To mene naka? Sai ka ce ai to shi kenan ka ko ni ban san haka ba, ni kuma ka ga yadda na sani, ko ba haka ba? Wanda ya zo maka haka nan daidai gwargwado abin da ya zo maka shi ka ɗauka kai, kuma kana da hujja ka da shi kenan ya wadace ka. To ni ban ga dalilin zai sa yanzu a cewa to kenan har za a yi kawo rudani wai dangane da al'amarin mazhab. Na ina iya ba da misali, ai tun harkar nan ba mu taɓa rigima kan al'amarin Ƙadiriya ko Tijjaniya misali, ba mu san bai taɓa tasowa ba, ba taɓa cewa ai wannan harka ta ɗariƙa kaza ce ba, ko ta yan da ke ba ruwansu da ɗariƙa ne, ko ta yan kaza, mun san bai taɓa tasowa ba. Kaga babu bukatun yanzu mu taso da shi, ko akwai? Tunda tun farko ma shi bai taɓa tasowa ba ne ma tun farko, to me bukatun ai magana kai? To haka ma mazhab ni ban ga ta inda yake zai zama wani abin da zaka nuna za a zo za a yi rigima kan al'amarin mazhab ba. Abin da ya haɗa mu ya wuce mazhab. Saboda ka bayar za a yi mai koyi rigima kan al'amarin mazhab. In ma a nan kana ganin ka saba da mazhaba guda, to in ka fita za ka ga mazhabobi daban-daban, kuma za ka ga duk harkan addini ya tara jama'a don kuma ana ta kai wannan bai taso bare ya zama rigima. Saboda haka wannan ina ganin bai kamata tun asali ma shi ya zama rigima ba ne. Bai kamata ainihin tun farko wani ya ko ya ji aka tunanin cewa ana wannan harka a ta mazhaba kaza ce ko ba ta yarda da mazhaba kaza ga tun farko al'amarin mazhab shi bai taso ba a cikin wannan harka, ballantana kuma a kawo shi, ko ba lura ba. Ina fata wannan za a gamsu da shi. To bari in kammala maganar da cewa ita fitina in ta zo takan zo ne a wani mataki kuma akan wuce matakin, kuma ƙarshe za ka ga cewa